Kana son zama mai ilimi a Python, hacking na halal da kasuwanci? Ka taɓa tunanin yadda zaka iya canza aikinka, samun kuɗi daga gida ko fara kasuwancin fasaha? A Arewa Expand mun tara ƙwararru da real project daga Python, ethical hacking, crypto arbitrage har zuwa trading strategy da zaka iya fara amfani da su a yau. Ba koyon littafi kawai ba, muna da recorded lecture, step by step code, practical lab da community support wanda zai taimaka maka har ka koyi aiki da abin da ka koya. Ka tuna, ilimi shine jarin zamani, kuma Arewa Expand shine makullin nasararka. Ka shiga Telegram, ka yi searching din Arewa Expand, ka yi join, ko ka je bio ɗinmu inda kake kallon wannan bidiyon, TikTok, Facebook, Instagram ko YouTube, zaka ga link ɗinmu a bio ɗin, ka je ka yi join ɗin Telegram channel ɗinmu. Sai mun haɗe a can. Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da dawowa cikin Arewa Expand Python course, inda muke koyon yaren shirye-shiryen kwamfuta wato Python cikin harshen Hausa. A yau a cikin wannan lecture ta 11 za mu koyi wani muhimmi kuma ginshiki a cikin programming language wanda ake kira da dictionary, wanda duk mafi akasari application ɗin da za ka yi amfani da shi akwai dictionary a ciki. Very good. Menene dictionary? Dictionary a Python shine wani tsari na data structure wanda ake adana bayanai a cikin key da kuma value. Very good. Wanda na yi bayani a baya. Misali, mu creating ɗin variable ɗinmu, mu ce mai sunan shi dictionary. Very good. So wannan kawai sunan variable ne. So sai mu ce equal to curly braces. So kana refreshing ɗin memory ka, na san ka tuna cewa duk abin da muke sa shi a cikin curly braces, to wannan abin muna kiran shi da dictionary. Very good. So kamar yadda kake gani a cikin dictionary ɗinmu, domin ka gane, sai na ce key 1, sai na ce value 1, sai muka ce key 2, sai muka ce value 2. Very good. So wannan shi zai nuna maka kenan dictionary yana da key sannan kuma yana da value. Dole idan aka sa key ɗinsa za a sa value ɗinsa. Very good. So mu je wani ƙarin wani misalin, mu creating ɗin wani another variable ɗin. So wannan variable ɗin shi kuma mu ce mai person. Very good. So sai muka ce equal to curly braces bracket. So kana ganin curly braces bracket, ka san cewa za mu yi creating ɗin me? Za mu yi creating ɗin dictionary. Very good. So and then sai muka zo value ɗinmu, sai muka ce name, and then sai muka zo muka ce Ali shine key ɗin wannan value ɗin, and then muka ce age, sai muka ce value ɗinsa 25, and then sai muka ce city, sai muka ce value ɗinsa misali Kano. Very good. Sai muka ce print person. So a nan gurin da muka zo printing person ɗin nan, idan ka duba za ka ga print person, sai muka sa square bracket. So a cikin square bracket ɗin nan sai muka sa name. Very good. So kana sa print person, so person shine sunan dictionary ɗinmu. So and then sai muka sa square bracket. Wannan square bracket ɗin sai muka kira kima guda ɗaya. Kima da muka kira ko ita ce ta name. So wannan name ɗin, kana ganin name, so ka san kawai muna so mu yi printing ɗin Ali, saboda wannan da a ce mun yi printing ɗin duka person ɗin ne, to duka abin da ke cikin dictionary ɗin zai bayyana. Amma sai muka yi specific, wanda idan kai refreshing memory ka, shi ma mun yi bayani a baya. Very good. So anan kana printing zaka ga kalmar Ali ta fito a cikin terminal, saboda mun zaɓe iya abu ɗaya muke so mu yi printing. Very good. Yadda za ka iya samun kowane abu ta hanyar maɓalli kenan. So maɓalli, abin da nake nufi da maɓalli, key sannan kuma sai value ɗinsa. Very good. So wannan kenan. And then yadda za ka ƙara ko ka sauya bayani a cikin dictionary misali, and then idan ka duba za ka ga sunan dictionary ɗinmu, variable ɗin da muka aje dictionary ɗinmu kenan, sunansa person. Very good. And then sai muka ce sannan idan a key ɗinsa in ka lura muna da name, muna da age, muna da city. Very good. So a nan gurin muna so mu sauya wani abu a cikin dictionary. Misali, muna so mu sauya misali kimar da ke cikin age. Misali, sai mu ce square bracket, sai mu sa age ɗinmu. So age ɗin muna namu ya kasance string. Very good. So kaga a cikin quotation kenan. Sai muka ce age. So kaga mun kira wancan kima kenan ta value, key ɗin can na age kenan, wanda muka bashi value ɗin 25 kenan, kamar yadda kake gani. So sai muka ce equal to 30. So muna cewa equal to 30 ɗin nan, daga yanzu wancan 25 ɗin za ta goge, zai koma value ɗin age a cikin wannan dictionary ɗin namu zai koma 30 ne. Very good. So yanda za mu ƙara abu kuma a cikin dictionary, so shi kuma shi ma za mu kira sunan variable ɗin da muka aje dictionary ɗin mu kenan, kaga shine person, sai mu ce square bracket. So idan kai refreshing ɗin memory ka, na yi wannan bayanin a list, wanda duk lokacin da kake so kai printing ɗin wani abu specific, za ka yi amfani da square bracket ne. Very good. So and then sai muka zo muka ce gender, sai muka ce equal to male. So wannan gurin kana gani shi wannan ka lura ba mu da shi a cikin key ɗinmu. So wannan za mu ƙara wani abu kenan. So muna sa person, sai muka sa square bracket, sai muka sa gender. Gender ɗinmu ya kasance string, saboda idan ka lura key ɗinmu gaba ɗaya string ne. Very good. So and then value ɗinmu ma string ne, sai dai muna da Integer number kenan, very good. Wanda shine 25, wanda muka sauya shi ya koma 30, very good. So muna sa gender ɗin nan, muka sa male. So a nan gurin kana yin printing ɗin dictionary ɗinka, misali ka ce print person. So bayan ka ga name, ka ga age, ka ga city, so za ka ga gender ya ƙaru da value ɗin male, very good. So wannan yadda za ka ƙara abu kenan a cikin dictionary ɗinka, very good. So yadda za ka cire abu daga cikin dictionary ɗinka. To yadda za ka cire shi kuma, misali idan ka duba sunan, a kodayaushe sunan variable ɗinmu da muka ajiye, variable ɗin da muka ajiye dictionary ɗinmu a ciki, shi za ka fara duba. So menene variable ɗinmu? So variable ɗinmu da muka ajiye dictionary shine person. So very good. So and then sai muka ce person.pop. So wannan kalmar pop ɗin function ne mai zaman kanshi. So muka ce person.pop. A cikin pop ɗin nan yana da open and close parenthesis. To a ciki sai mu sa key ɗin da muke so a cire. Misali muna so a cire city, muna so a cire city. So muna sa person.pop, sai muka sa a cikin open and close parenthesis ɗinmu na pop, sai mu sa city. So daga nan wannan city ɗin da Kano ɗin da key da value ɗin duka za su goge, zai zama a cikin dictionary ɗinmu yanzu ba mu da shi, very good. So maimakon amfanin wannan, maimakon sai mun je mun yi layin, mun yi code da yawa, so muna so mu cire wani abu daga cikin dictionary ɗinmu, maimakon sai mun koma farko mun je mun goge city da value ɗinta da cikin dictionary, to kawai za mu yi amfani da pop ne. Kawai sai mu ce person.pop city, muna so a goge city, very good. So ba sai mun koma mun goge shi ba, wannan pop din kawai shikenan ya cire mana shi, very good. And then muna so misali mu share duka abin da ke cikin dictionary din. So misali mun yi code, misali a ciki mun tsara wani dictionary mun wannan, sai muka zo daga ƙarshe wannan abin da muka tsara a cikin dictionary din ya bayyana a cikin application mu. Let's say application muke ginawa. So wannan abubuwan da muka yanzu kuma muna so mu cire su, ba ma buƙatar su. So ba sai mun koma mun je mun goge, mun je mun lalubo inda muka yi wannan code din ba. Shi yasa a koyaushe nike faɗa maka cewa idan ka tashi creating din variable, sunan variable ɗinka ya kasance mai ma'ana. Shi yasa ta yadda kowane lokaci misali za ka iya tuna sunan variable ɗinka. So a nan gurin mun zo mun yi wani abu, misali ba ma so mu gan shi, mun yi bayan mun yi running ɗin code ɗinmu muna gwada shi, sai muka ga abin da muka yi a cikin wannan dictionary ɗin bai mana ba, muna so mu cire shi. So ba sai mun koma mun je mun lalubo wannan ba, kawai sai mu tuno, to ai wannan abin da muka yi shi a nan gurin mun aje shi ne a cikin dictionary mai suna person, very good. So kawai sai mu zo mu clear din shi, sai mu kira wannan variable din, sai mu rubuta sunan variable din mu, sai mu ce person misali, sai mu ce dot clear. So muna cewa dot clear ɗin nan, kawai gaba ɗaya zai goge duk abin da muka yi creating na wannan syntax din na cikin wannan ɗinmu. Iza a ce a cikin dictionary din mun sa list din wasu abubuwa su fito a cikin application ɗinmu, ko kuma list din wasu abubuwa, ya danganta da is depend da abin da ka sa. So kana sa person.clear, duk zai goge wannan abun, ba sai ka koma ka je kai wahalar share shi ɗaya bayan ɗaya ba, very good. So wannan kenan. So yanda za ka share kenan abu, pop.clear, very good. And then a cikin dictionary shi ma muna amfani da loop, very good. Akwai for loop a cikin dictionary, wanda in kai refreshing ɗin memory ka tuna lecture mu ta for loop, za ka tuna yanda muka yi amfani da for loop. So a nan gurin misali sai mu zo mu ce for key in person, very good. So menene person a nan gurin? Person shine sunan dictionary ɗinmu, sunan variable ɗin da muka aje dictionary ɗinmu a ciki, very good. So wannan key ɗin kuma idan kai refreshing ɗin memory ka, zaka tuna cewa duk for loop yana da variable nashi. So wannan mun creating ɗin for loop, wannan ne for loop variable, very good. So wannan variable ne shi ma key ɗin nan. So an creating ɗin wannan key ɗin ne domin ya ɗauke duk abin da ke cikin person, zai ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya, very good. So and then sai muka ce print key, very good. Wannan variable ɗin namu kenan da ya ɗauke kalmar person. So a yanzu idan muna so mu printing, idan muka yi amfani da wannan, muna so mu printing ɗin person yanzu da muka ce for key in person, so key ya ɗauke person, ba ma buƙatar printing ɗin person. Kawai in muka sa key zai ɗauki darajar wannan person ɗin kenan, kuma zai ɗauke shi ne dinga printing ɗin line by line, wanda na gaya maka cewa a baya Python interpreter yana printing ɗin code ne layi bayan layi, line by line, very good. So and then sai muka ce for key in person, very good. So wannan kana gani ka san for loop ne. Sai muka ce print key. Wani menene key? Wannan variable ɗin sabon da muka samu. And then sai muka ce open and sai muka sa quotation. A cikin quotation ɗin nan sai kaga mun sa wani colon. So wannan colon ɗin mun sa shi ne domin ya raba, ya fito tsakanin key da value, wanda muna da key da value a cikin dictionary ɗin mu kenan, very good. Sai muka ce person key, very good. Sai muka sa person, very good. So a nan gurin mun yi specific, sai muka ƙara kiran sunan variable ɗinmu da again na wannan, sai muka sa key ɗin nan, very good. So a nan gurin kana yin printing a nan, Kana yin printing zai fitar maka da, misali a nan gurin kana yin printing zai printing ya ce maka name Ali, age 20 25, amma zai mai da shi 30 saboda mun canza shi, and then city Kano. Very good. So wannan variable din kenan zai fitar da shi a haka. Very good. For ko kuma misali mu ce for key value in person dot item. Very good. So a nan gurin wannan misali for key, misali kaga mun creating din wani variable din, sai muka ce value. Very good. So wannan value din shi ma wani variable din ne in person. Very good. So in person dot item dot items. So wannan item din zai ƙara wasu abubuwa ne a ciki. Very good. Sai muka ce print key, and then sai muka sa quotation. A cikin quotation sai muka sa less than. Wannan shi ma mun sa shi ne domin ya fito. Sai muka sa value again, wancan sabon variable din namu kenan. Very good. So yadda zaka duba maballi da kima. Very good. Yadda zaka duba key value pairing kenan. Very good. So misali sai mu ce print name in person. Very good. So print name in person ko print Ali in person. So a cikin variable idan ka sa print name in person, kamar kana tambaya ne, zai ce maka true. Very good. Idan ya ce, idan misali yanzu kuma muka zo muka rubuta print Ali in person, zai ce mana false, domin Ali ba value bane. Very good. So idan ka lura Ali key ne, sorry, key value. So idan ka lura Ali ba wannan bane, ba value bane, key ne. Misali kaga muna da key value. Misali idan ka duba wannan ɗin mu, za ka ga misali a nan gurin menene key ɗin Ali? Za a ga name ne. So inda a ce name muka sa shine zai sa mana true, amma da muka sa Ali ba zai wannan ba, saboda a duk lokacin da muke so a yi printing ɗin Ali akan terminal, za mu yi printing ɗin name ne. Very good. And then 25 ɗin nan kuma za mu yi printing age ne, and then city Kano kuma za mu yi printing ɗin city ne. Very good. So and then shi yasa a nan gurin idan muka yi printing, kamar mun tambayi Python ne, muka ce print Ali in person, kamar mu ce Ali akwai shi a cikin variable ɗinmu na person, variable ɗinmu da muka na person da muka aje dictionary ɗinmu. So zai printing ɗin ya ce mana false misali, domin Ali value ne. Very good. Ba key ba. Very good. So and then muna da list of dictionary. Very good. Wanda ana amfani da wannan sosai a real time application. Very good. Misali mu creating din wani wannan din list. Very good. Amma list a cikin dictionary a cikin list, misali sai mu ce list din mu, misali mu ce mai student. Very good. So idan muka ce student, sai mu ce equal to square bracket. So kana ganin square bracket a nan gurin, ka san cewa za mu yi creating din me? Za mu yi creating din list. Very good. So a cikin list din shi kuma sai muka sa square bracket. So square bracket shi kuma dictionary ne. So idan ka duba za ka ga a nan gurin, so mun yi amfani da list of dictionary. Very good. List of dictionary. So list da farko list, and then a cikin list din kuma dictionary ne. Very good. Sai muka ce for student in students. So idan ka duba za ka ga nan ka kai confusing. Idan ka duba sunan variable ɗin da muka ajiye list ɗinmu wanda yake dictionary ɗin muke ciki, idan ka lura students akwai s a ƙarshe. So nan gurin da ka rikice, sai muka ce misali for student. So student kaga ba mu sa s ba, sai muka bar shi kawai student in students. So kaga wannan student din na farko kenan, sabon variable shine for loop variable din, wanda in kai refreshing memory ka na san zaka tuna, wanda kana ganin wannan ma in dai ka tsaya ka kalli lecture mu ta for loop, na san zaka gane me muke nufi. Very good. So a nan gurin kaga sai muka ce for student in students. Very good. So kaga mun ce kamar student din nan ya ɗauki abin da ke cikin student din nan ne ya printing din shi ɗaya bayan ɗaya. Very good. Sai muka ce print student. Very good. Sai muka sa kuma, sai muka yi specific index inda za a wannan, sai muka ce print student of index name, misali kamar name. Very good. So key din idan ka lura zaka ga gaba ɗaya mun sa name Aisha score 85, name Umar score 90, name Zainab score 78. Very good. So and then idan muka ce print student, sai muka sa square bracket, kaga za mu yi indexing din, za mu yi printing din name kenan. Very good. And then sai muka sa colon, and then sai muka zo muka sa quotation, sai muka sa wannan. So shi ma wannan kamar minus din mun sa shi ne domin ya bambanta tsakanin wannan waɗannan, ya fito a tsakanin su. Sai muka ƙara kiran again wancan for loop variable din namu, sai muka ce student, sai muka kira key din shine score a cikin square bracket. Very good. So a nan gurin muna danna alamar print, za ka gani a terminal kamar yadda kake gani, zai ce maka Aisha su 85, Umar 90, Zainab 78. Very good. So kamar a ce Aisha makin ta misali 85, and then Umar makin shi 90, Zainab kuma makin ɗinta 70, 70, 78 kenan. Very good. So koyi yadda ake amfani da dictionary a Python, yadda za ka adana bayanai a cikin tsari mai sauƙi da fahimta. A darasi na gaba insha Allah za mu koyi input da kuma output, yadda program zai karɓi bayani daga mai amfani. Ka yi subscribe, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon domin kowa ya amfana. Sannan ka je bio ɗinmu, idan a TikTok ne ko a Facebook ko ma ina kake kallon mu, za ka ga Telegram channel ɗinmu, ka je ka join. Sai mun haɗe a lecture ta gaba.